Kaga kundin ilimi. Kundin ilimi. Eh, kundin ilimi.
Allah taimaki malam.
Eh, Allah taimaki malam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Salam. Ya kwa.
Allah shiga ta malam.
Ya kwa.
Allah shiga ta malam.
Kundin ilimi.
Allah shiga ta malam.
Qadiran wa maridan wa alamun hayya.
Allah shiga ta malam. Yo Allah, ai muna nan nake cewa
Salam, ina gajiya. Salamu alaikum. Mun gaisa da ku, ku dinga haka.
Allah taimaki babban malam.
Ku ringa haka.
yau haka ko?
Ku dinga haka. Eh.
Tafarraki.
Ku dinga haka.
Haka
Tafarraki.
In muka je ku dinga sa a goshi.
in mun gaisa haka, haka
Ku dinga, saboda in mun je lahira lokaci zai ce ku shige.
saboda
Saboda tambari na ya maku a goshin ku.
to
Ha?
Allah taimaki malam.
Allah shiga ta malam.
Goga. Ku dinga sa a goshin ku.
In mun gaisa haka, haka
Madalla, ku dinga yawa. Ku dinga kai masa, kai masa.
To, salamu alaikum.
Ya sama.
to saboda me?
Ko mutum ne kuka ga baya wani abu nasa baya aiki, to ku yi min magana.
Eh, to ai in haka ne ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ah, ba fayar kana da matsala kenan.
Yawwa. A mutumin yau wajen watansa 3 ba sha'ani waziri.
Malam.
Ba Allah sarki, ai ba namiji, ai ba namiji, ai ya.
Ba sha'ani. Ai waziri an jima haka malam. Ba sha'ani.
Kuma inda hali ma ku san yadda za ku dinga. Lillahi.
Babban malami. Babban malami. Ni ku dama ina so in ma wata tambaya.
Allah Ubangiji ya bani ikon warware muku kamar yadda na saba. Ubangiji.
Kwanakin baya kake ce mana duk mutumin da ya ga mace ya tsaya yana kallanta matuƙar ba matarsa ba ce, wannan abin haramun ne.
Eh, amma wannan ai farilla ne in kalli wannan.
To
Saboda akwai matsala a jikinta.
ita wannan din?
Aljanu ne suka mata rumfa.
Kai.
Aljanu.
‘Yata ce fa.
Au, shikenan.
‘Yata ce.
Ka ce an yanka a daidai gaba kenan.
Ƙwarai kuwa. Ina jin ka.
Ai, ka ce wannan?
‘Yata ce aljanu.
Aljanu ne suka hau kanta, suka yi mata rumfa. Kaga ba da kuwa. Yan mero. Wannan ɗan sarkin rafi. Kaga wayannan guda biyu ukun nan su suka lulluɓe ta.
Eh.
Allah taimaki malam.
Sannan sauran biyun suka biyo baya. Mai gizo shi ma ina biye.
Wai duk wannan da kake faɗi duk aljanin ne yake
Eh, aljanun da suka yi mata rumfa ne.
Kaga ina babban malami.
A cikin gida mai gari.
To matakar in ba a samu yadda za a fitar mata da aljanun ba, to ta shiga uku.
Eh. Babban malami, yanzu menene abin yi yanda za a iya yarinyar ta samu lafiya?
Eh. A turo min ita za a yi. A turo min ita, ni na san yadda zan shiga in fita in kore mata da aljanun. In kuma kun je to dan da ɗan wani lokaci sai lahira dan bororo abin zai yi.
Wani abu kuma?
Ai kuma sai za ta gaya maka in ta zo.
Kamar yaya? Kaga, an Shehu, wani abu ne?
In ta zo za ta gaya maka.
To,
Ya kwato.
Ba shi sandar mana.
Kai. Na miƙe ba za ku miƙe ba?
kai?
Ku suwaye ku?
A'a. Yo ai.
Suwaye ku wai? Har da zan miƙe ku miƙewa. In ba so kuke in muku addu'a, in ban yi addu'a ba shi.
A'a, a'a,
Ya daɗi, ya
Allah ya zuciyar malam.
a'a.
daɗi fi kafa 109.
Allah ya ci zuciyar malam.
Haba babban malami. Ka zo ka ɗaga min hankali babban malami. Ni na ma san lokacin da ka miƙe.
Eh to, ne maka hanzari.
To,
Ya haƙura.
Ne maka hanzari.
yanzu menene abin da ya kamata a ɗauka na mataki?
To yanzu kafin a aiko ta a sami gero irin na mai aduwa a yi mun kunun tsamiya da sukari irin mai iyali irin kura-kura nan.
To, da bulabulan gaya.
Yau a samu kuma gaya maka maka a cikin kunun.
To,
Sannan ina irin zabun nan masu kunnan suka riƙa za ga hawana ka suke yi.
‘yan daura.
Masu doro.
Madalla yan daura, madalla su.
Eh,
To guda shida za a samu. A yanka shidan, uku a babbake su, uku a soye su, a yi soye su fiyas.
to,
Ina man nan taki, man nan taki na kanti na cikin gwangwani nan, to da shi za a yi suyar.
eh, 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 eh. Ka san aljani sai da nama.
A da sai da nama. Sannan a samu ruwan nan faro. Ai ka san faro ko?
Na jarka.
Na jarkan nan, eh, guda shida shi ma.
Five alive.
Yawwa, eh, a wannan ba wannan aljani ba ya son faya balayi.
Five alive.
Ba ya son faya balayi. Eh,
To, na ce
Allah.
eh.
tafiya zaka kenan.
Zan tafi, zan mu je masallaci.
To yanzu nan za ka ga saƙo.
Madalla. A turo ta fa.
Eh, tunda dai ai kana gari dai ba za ka tafi Maiduguri ba ko?
Ina nan, ina nan.
Ka san aljani sai da nama.
A dan sai da nama.
Sai da wannan. Aljani sai da nama.
Madalla.
Ya samu lafiya.
Madalla.
Allah ya ƙara Ai ni na ji daɗin wannan zuwa.
Mun tafi.
Mai gari ai wannan ba zama za a yi.
Gaskiya kai can cikin abun garke ɗebo zabi.
Yawwa.
An gama mai Allah taimake
Ka ji wanda ya faɗa ko? Yan dauran nan a cikin yan dauran da aka kamo su za ka Kai kuma
Yawwa. abin nan shi mu je kawai. Yawwa.
A gaskiya abin nan yana bani mamaki. A ce yarinya kamar wa'annan aljanu ɗaiɗai har aljanu uku a kanta? Ni tun yaya tana raye ban san yarinyar nan tana da aljanu ba. Ni banda a ce malam ne ya faɗi wannan magana ne ba yadda da ita zan ba.
To dama yaya za a yi maki yadda? Ai ba za ki yadda ba, inda ke kika haife ta to da za ki yadda. Amma da yake ba ke kika haife ta ba, komai ma sai ki faɗa. Kuma ni da ke idan ba mu tsaya mun fita kunyar ɗan nan ba, kina tsammanin Allah zai bar mu? Allah ba zai bar mu ba. Kuma bari in gaya miki wani abu. Shi babban malam da kike ganin shi ba sa ƙarya saboda girmansa a duniya. Saboda haka wannan yarinya da yake gani aljanu ne a kanta bila adadin.
Gaskiya ni fa baba ban yadda da wannan maganar ba. Ya za a yi a ce mutum wai yana da aljanu har guda uku sai ka ce wani curi.
Ke? Wallahi tallahi in kika sake ina faɗa kina faɗa zuciyata ta harzuko wallahi sai na fyaɗe ki.
Eh zafi.
To kamar wannan yarinyar za mu tsaya tana faɗa muna faɗa? In ke ba ke kika haife ta ba, ni ba ni na haife ta ba. Ki kiyayen wallahi ki kiyaye ni. Muna nan fada fa, nan fada a zaune yarinyar nan da ta tashi za ta wuce, kin ga irin ƙurar take binta, da ganin ƙurar ba ta takalmi bace ba. Ƙura ce ta rundunar aljanu suke bin yarinyar nan. Kin ga wallahi Sakina in ban da dai masifa ce sai in ga babban malami wallahi tallahi ke kanki sai in ga babban malami yayi addu'a wallahi runduna a turo runduna ƙwaya ɗaya su bujiro kanki. Kuma an tashi turowa a turo irin su magarya saboda sun fi kowa iskanci a cikin aljanai. Wannan tofe-tofen yawon da yarinya take yi sai ta ja mana magana. In ba nema mata magani ba sai yaushe.
Wai malama ina so in sani yaushe ne duniya za ta tashi ne?
To, duniya kin yi tambaya mai mahimmanci mai cike da ɗimbin ilimi. Duniya za ta tashi ne ranar da mutanen duniya suka ƙare ga baki ɗaya.
To, kuma ita mutuwar ita take kashe duk mutane, ita take ɗauka? Kuma har da babban malama kina nufin zai mutu?
Ai ko jiya mutuwar ta zo gidan nan. Ta zo cikin gidan nan take tambayan malam babba. Ta ce mishi ko akwai wanda yake so ya mutu?
Kina nufin ita mutuwar har gidaje take zuwa?
Abba feran yanzu haka tana ɗaki tare da malam babba suna ganawa. Tana ɗaki suna ganawa.
Yanzu haka kina nufin tana cikin gidan nan?
A'a, mutuwan kuma? Ke? Ah. Kaga tsiya toshi da rogo. Ha? Mutuwa kike tsoro kenan.
Gaskiya abin nan yana bani mamaki. Ke da baki da ayyami a ce kuma kina tare da su.
Ni kaina wannan magana tana ban mamaki. Kuma ka san ƙauyen nan da camfe-camfe, musamman maganar da ta fito daga bakin malam.
Ni kaina abin da yake bani tsoro kenan. Kaso mu ta samu matsala daga iyayenmu.
Ai kuwa idan haka ta kasance zan yi fito na fito da kowaye. Ko da zan rasa raina ne.
Na yi imani da babban malam ma bai zai ba da wata gurguwar fahimta akan wani al'amarin ba. Ki kwantar da hankalinki.
Shikenan.
Ke fa na gano baki gane abubuwan da yake faruwa ba ko? Kamar me? Ah! Kina ganin rainin hankalin da malam yake a cikin gidan nan? Baiwa Allah. Kina gani fa yau Juma'a mai gari ya ce zai bashi kuɗi, ya bashi kaji, ya bashi nono. Bayan kuɗin sadakan da ake tarawa kowane sati ake tarawa malam. Ya mai da mu kamar wawaye a cikin gidan nan.
Ashe ke ma kin fahimci haka? Ni babu abin da yake ban haushe ke ɓatar rai. Sai ya ce wa ya tafi Makka sallan Juma'a. Yanzu kin ga wannan Juma'a da ya wuce ni na yi limanci.
Salamu alaikum.
Ai duk gara mutan da za ka yi sai dai kai. Domin mu mun gaji da wani rainin hankalin da kake mana a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mun gaji. Kawai mu kenan ka dinga raina mana wayo.
Ka dinga kwashen abubuwa mu ka bar mu wawaye a cikin gida?
Ijalus. Ijalus. Fi kuntun takarba manna. Injadu. Injadu. Injadu.
Ba ma haka ba, sai ya ce mutane ya tafi Makka sallan Juma'a, sai ka kwanta ka ta sharan barcinka, mu kuma ka bar mu da koyar da ɗalibai, wallahi ba zai yiwu ba.
A kun san Allah, kun san Annabi, ku yi hankali fa. In mutanen suka gane abin da ake ciki, wallahi gunduwa gunduwa za su yi muku.
Hadda kai.
A ni guduwa zan yi.
Hadda kai.
Tsayawa zan yi.
Babu wani abin da za mu gane. Ya kai za ka dinga ganewa, mu ba ma ganewa. In kana so mu gane, idan an ganar da kai ka ganar da mu mana. Ha? Sai ka ta abu kai kadai, mu ka mara mu sha ka tafi.
Ni ki sabu nake ban haushi? Ke ne kike ban haushi? Wallahi ni sai in tashi in tuge gemun nan, wallahi Allah in jefar da shi.
Kar ki biya mata, ke na ga dan na auro fa, na auro a can gaban Sambisa. Sai da muka shiga Sambisa fa aka ɗauro auren ki. Muka haƙura muka shiga muka yi waje. Ke kun nan dan agundu fa na
Eh, ai da ka auro ni daga
na auro ki da agundu, da agundu ba da agundu na aure ki ba. Amma ke da kika hauro can muka zo aka zauna lafiya, kuma can ma an gama lafiya an to kuma zaki biya mata. Ha, kar ku yadda ku jama'a su gane abin da muke ciki. Ku tanka ban sa haka mu je akan. Ina larabci ba kuma san abin da nake cewa ba. Ah! A yau kin yi wanka ko?
Wanka kuma.
Ke ma haka ko? To ku zo mu ci daki. Ku zo mu ci. Shawara ce. Ku shigo daki.
Me za a yi a ɗakin kuma?
Shawara mana.
Me za a
Ah!
To shawara malam, sai an yi wanka?
Ba yau Juma'a ba? To ku taho mana. Zikiri za a yi. Ku taho. Ke goyo ta, goyo ta ɗin, ke goyo ta.
Mu biyu za mu zo duka?
Duk.